San tana yi ba, inda Abdallah ke faɗa mata cewa yana kallon wasu hotuna aƙalla sau 5 a rana, kuma yana yi yana kuka. Za mu ci gaba a episode 17. Abdallah ne ya zauna kusa da ita. "Sister, shawara, wallahi ki yi haƙuri da shi, don na san kin kamu da san shi. To in bai ki sani ba ma ki sani. Kullum akwai hoton wata da yake kalla, aƙalla yana kalla sau 5 a rana, kuma abin mamaki yana kalla yana kuka, kin ga akwai babban al'amari kenan." Kallon shi ta yi. "Wace ce ita? Ya take? Ta fi ni haɗuwa ne? Ya take?" Kallon ta yi. "Ke ɗin wa ta fi ki haɗuwa mana." Taɓa baki ta yi. "Sai in je a mayar min da face ɗinta in dai hakan zai sa ya so ni." Zaro ido ya yi. "Lallai sister kin yi nisa. Wannan ba shine mafita ba. Mafita ita ce ki yi faɗa da zuciyarki. Don Allah sister." Yana kaiwa nan ya miƙe. Ashim kuwa bayan ya fita ɗaki ya je ya kira mom suka gaisa. Mom ke tambayar shi da fatan ya ajiye komai. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Mom, son Sara a jinin jikina yake, kawai ki taya ni da addu'a." Ƙwalla ce ta fito mata tare da faɗin, "Shikenan son." Da haka suka yi sallama. Bayan sallan isha su Sara suka koma gida. Ranar wainar fulawa ta yi, ita wai waina take son ci. Ba yadda ya iya, shi ma itan ya ci, dan ma dai ya ci abinci a gidan mom. Ƙarfe 9 Hafsat a ɗaki tana tunanin ta ya za a yi ta fice yanzu ta je Kaduna. Tana son ta je Kaduna yanzu, za ta je bank. Ta fi so ta je na can direct. Kuɗin da ta ɗebo a gidan Ashim su ta ɗauko na trolley ɗin, sannan ta lallaɓa ta fice, ta sa mai gadi ya buɗe mata gate ta ficewarta. Mom bata ji ba da yake tana toilet. Cikin kwanciyar hankali take tafiya ta wani ƙure volunteer ɗin mota tana jin waƙa. Ƙarfe 10 ta fita daga Zaria, tafiya take sai tsula gudu take. Kwata-kwata bata lura da mutane da ke saka mata alamar ta juya hanya ba kyau ba, amma ina, ta ƙura volume, kwata-kwata bata ji ba. Tun daga nesa ta hango mutane a kwance, da gani fashi ake. Ai tuni hankalinta ya tashi sosai, da sauri take shirin yin reverse, can ta gano wani ya saito tayar motar tasa sai a tayan gaba. Duk gaba ɗaya jin ƙarin bindigan ya sa ta ƙara tsurewa. Ai tuni jikinta ya hau rawa, gashi ta ma kasa tada motar. Wanda ya yi harbin ne ya ƙaraso, da gani ba shi da imani. Alama ya yi mata da ta buɗe motar, ba musu kuwa ta buɗe sai hawaye. Haƙuri ta fara bashi, amma ina, kallon ta kawai yake. Sosai ta bashi tausayi. Kallon ta ya sake yi. "Kuɗi zaki ba mu, in kuwa babu wallahi kin shiga uku da kike shirin guduwa." Da sauri ta ɗauko trolley ɗin ta miƙa mishi. Karɓa ya buɗe ɗin. Ganin kuɗi ya sa shi zaro ido, sai kuma ya fashe da dariya. Kallon ta yayi. "Kin fanshi kanki wallahi, kawai tausayi kika ban, saboda haka zan rufa miki asiri." Daga murya yayi. "Boss, yau fa mun yi babban kamu, wallahi mun samu kuɗi, sai dai sai mai motan ta mutu saboda so ta yi ta gudu na harbe ta." Kallon ta yayi. "Sai ki san ta yi." Yana kaiwa nan ya wuce. Ganin kuɗin ya sa su tattara kayan su suka bar gurin, tunda sun samu abin da suka so nema. Hafsat na ganin sun bar gun ta fito da gudu, kawai gudu take, bata san inda take sa kafa ba. Kanta ne ya fara juya, a nan take ta faɗi sumammiya. Washe gari sai wajen ƙarfe 10 Sara ta tashi. Da sauri ta nufi toilet ta yi wanka, ta kusa makara a school, gashi bata girki ba. Da sauri ta fito, ganin abinci a dining ya bata mamaki. Usman ne ya fito cikin shiri yana faɗin, "Sannu da tashi my star, ki yi sauri ki ci abinci mu wuce." Kula ta bi ya abincin tana mamaki. Murmushi ya yi. "Ki daina mamaki my star, ai yanzu ni zan dinga yin komai." Rungume shi tai tana faɗin, "Thank you my star." Da kanshi ya zuba mata abinci ta ci, sannan suka kama hanya. Mom Hafsi kuwa ganin 11 bata ga yar tata ba yasa ta nufi ɗakinta sosai ta duba bata ganta ba. Hakan yasa hankalinta ya tashi. Ta tambayi mai gadi ya ce tun jiya ta fice. Mom ta buga wayoyinta duk a kashe, nan ta kira dad ɗin Hafsi ta faɗa mai. Nan take aka baza neman ta. Al'amin da ke dawowa daga Kaduna motar shi ta tsaya. Tsaki yayi ya fito yana dubawa. Wayar shi ya ɗauko amma ba sabis, hakan yasa ya ɗan ƙara gaba yana duba network. Can gaba kuma bula ce da ake kawowa ta cikin gari. Kallon gun yayi kamar mutum yake gani, hakan yasa ya ƙarasa. Ganin Hafsat yasa hankalin shi tashi. Me ya kawo ta nan? Ƙafafunta sai jini suke fitarwa. Ɗaukar ta yayi ya sa ta cikin motar, sosai ta bashi tausayi. Buɗe motar yayi ya dinga taɓe-taɓe, hakan yasa motar ta tashi. Hamdala yayi sannan ya ƙarasa cikin gari.
Direct gidansu ya nufa, mai gadi ya nuna mai hanya. Da sauri mom ta tashi. Ganin halin da ‘yar tata ke ciki, nan ya faɗa musu yadda aka ya same ta, sannan ya ce zai wuce zai dawo gobe. Haka suka sallama sannan ya tafi. Asibiti suka kai ta, aka yi mata ɗan dube-dube sannan ta farfaɗo, amma kwata-kwata ba ta magana sai ɗaga kai. Abin ya ba mom mamaki har tana kuka ta rasa me ke damun ‘yar tata. Sara kuwa wajen ƙarfe 12 suka koma gida. Tun a hanya take faɗin yau alale take son ci. Shi da Usman sai dai ya yi murmushi. Suna dawowa kowa ta fara surfan wake, sai sannan ta alalanta sosai ya ci ya ji haka Usman manta zauna ya zauna ya ci alalen. Washe gari kamar yadda Al'amin ya faɗa haka kuwa ya cika alƙawari, a gida ya same ta tana zaune ba ta cewa eh ko a'a. Ta zauna ta zuba wa TV ido. Ita kaɗai ta san me ke damunta. Sosai Al'amin ya ji tausayinta, dama shi so yake in ya aure ta ya sa ta canza hali, amma gashi abin da ya same ta, amma duk da haka bai karaya ba. Dad ne da mom suka sauko suka gaisa, nan Dad yake mai godiya sannan ya ce ya faɗa mai ko me yake so zai bashi. Murmushi ya gyara zama sannan ya ce shi auren Hafsi kawai yake so. Murmushi Dad ya yi. Ya ce ba komai, ya ce ya bashi ita, ya turo a yi magana. Kamar yadda Dad ya ɗauki mai alƙawari haka kuwa aka yi ran Juma'a aka ɗaura musu aure. To aure amarya ba a magana, haka aka ta hidimar biki wannan kenan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har yanzu gashi cikin Sara ya girma, haihuwa yau ko gobe. Gashi kuma tafiya ta kama Usman. Mom ɗin shi ba lafiya amma ya ce shi kaɗai zai tafi saboda cikinta. Kallon shi ta yi ƙwalla na fitowa, yanzu yaya tafiya za ka yi don Allah? Mu tafi tare mana. Rungume ta yi, a'a my star, ki haƙuri, tafiya ai ba mutuwa ba ce. Kuka ta fara, wallahi wannan tafiyar yaya bata kwanta mun ba. Kiss ya bata tare da goge mata hawaye sannan suka shiga mota. Ya kai ta gidan mom dan a nan za ta zauna. Kamar kar su rabu haka ya tafi sai da ta sa shi ƙwalla. Tafiya yake a nutse ya kusa barin Zaria wayan shi ta fara ringing. Ganin Sara ya sa shi ɗauka. Sosai take mai addu'a Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya kuma ya gaida mata da su mom ɗin. Haka suka yi sallama. Tafiya yake yana tsala gudu, fitowar shi daga Zaria kenan. Wata mota ta yi overtaking, gashi bayan shi da mutane, ga gefe mutane na tafiya, kwata-kwata ya rasa ta inda zai bi, tashi ɗaya suka yi karo da motar nan. Salati ne ke fita daga bakin shi, nan take gu ya cika da mutane ana salati. Sosai mutane suka taru, wanda suka yi car crash ɗin da Usman tuni ya tafi lahira. Usman ɗin ne ma yake numfashi yana salati, da ƙyar aka fito da shi daga motar sannan aka duba wayan shi. Allah ya yi ba security. Wanda ya duba wanda ya yi waya da shi na ƙarshe suka yi. My star wife suka gani, hakan ya sa da sauri suka buga. Sara da ke ɗaki tana jera kaya a wardrobe ta jiyo wayan tana ringing. Da sauri ta sauko lokacin har ta kusa katsewa. My star, ya aka yi? Mutumin ne ya magana, salamu alaikum, dan Allah muna neman wani ɗan uwan mai wannan wayar. Cikin rikicewa ta ce ni matar shi ce. Yauwa, to yayi hatsari ne a nan hanyar shi ta fita daga Zaria. Sakin wayar ta yi ta yi ƙasa, mom da ke bayan ta yi saurin riƙo ta ganin tana shirin yin ƙasa. Ɗaukar wayar ta yi, mutumin ya sanar mata kan cewa yanzu sun kawo shi asibitin Special Hospital, sai su yi saurin zuwa dan bai gama mutuwa ba. Kallon Sara ta yi da ke murƙususu a ƙasa, da gani naƙudar ce ta tashi. Cikin tashin hankali mom ke kiran mami. Mami da sauri ta fito, hankalinta ita ma ya tashi ganin halin da Sara take. Kallon ta mom ta yi, taimaka min mu kai ta asibiti. Haka suka fito da ita waje. Direba ya yi Special Hospital da su. Suna zuwa aka karɓe su sannan mom ta kira dad ta sanar mai. Cikin tashin hankali shi ma ya nufo asibitin. Doctor uku ne akan Usman amma salati yake yana faɗin a bar shi ya ga matar shi. Mutuwa zai yi, yana son ganin ta na ƙarshe. Yana son ba da wasiya amma doctor ko ta kanshi ba su bi ba. Su dai su ceto rayuwar shi shine burinsu. Dr. Nabila da Shamsiya da Dr. Aisha ne akan Sara, ita ma sai salati take tana faɗin ya Usman ɗinta tana son ganin shi don Allah kar ya mutu ya bar ta. Sosai su doctors Aisha suka tausaya mata. Allah sarki masoyi daɗi.
Fata suke mata don samun ta haihu, amma kwata-kwata ta kasa, wuya take sha sosai. Ganin an ɗauki wajen awa basu fito ba yasa mom ta fara hawaye. Allah sarki Sara, ta kasa haihuwa da kanta, ga Usman rai a hannun Allah. Ai tuni kukan ya ƙwace wa su Minal na ta bata baki. Su Dr. Abdul kuwa allura suka yi wa Usman, tuni bacci ya ɗauke shi, hakan yasa suka ci gaba da aikin su. Suka Dr. Nabila kuwa ganin har yanzu bata haihu ba yasa suka danna cikin da ƙarfi, amma ina, salati ta sake yi tare da sakin wani babban numfashi. Nan take ta suntulo baby boy ɗinta. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ci gaba da faɗin a barta ta ga ya Usman. Tuni nurse suka yi waje da baby don gyara shi. Dr. Nabila kuma ta yi wa Sara allura sannan aka gyara gun. Dr. Aisha ce ta fito tana share gumi, kallon mom ta yi tana murmushi. Ta sauka, amma wallahi ta sha wuya, ta haifi baby boy, yanzu tana bacci, nan da 1 hour za ta tashi. Jijjiga kai mom ta yi. Bayan awa ɗaya, Sara ta farka, nan ta ƙara tada daru sai an kai ta gun ya Usman. Duk da jikinta yana ɗanye bai hana ta zuwa ba. Yana kwance shi ma ya farka sai salati yake, don ya san yau ce ranar mutuwar shi. Da sauri ta ƙarasa gurin. Yana kuka, riƙo hannunta yayi yana jijjiga mata kai alamar ta yi shiru. Yaya, sai da nace kar ka yi tafiyar nan amma ka ƙi, dan Allah yaya kar ka tafi ka bar ni dan Allah. Fuskar ta ya shafo yana murmushi, a hankali yake faɗin ina baby na? Daidai lokacin su mom suka shigo da yaron a hannun shi. Duk jariri ne amma kana ganin ka san kamar babban yaro. Kusa da shi mom ta ajiye yaron, shafa fuskar shi yayi. Yaron sai mutsu-mutsu yake. Kallon Sara yayi, my star, ina son ɗan, dan Allah ki riƙe baby da amana, ki bashi tarbiyya ta gari, sannan ina neman wata alfarma my star. Daga kai ta yi alamar tana ji. Salati ya fara sakamakon wani iri da ya ji. Kallon ta ya ci gaba da my star, ina son in na mutu ki auri Ashirin mijinki na da. Duk da tana cikin tashin hankali hakan bai hana ta faɗuwar gaba ba. Sannan ya ci gaba, my star, na san shine kawai zai zauna da ke bisa amana. Shine na san ya san darajar ki a yanzu. Shine na san zai riƙe ki da amana, amma in dai kin ga zaki takura ba zan miki dole ba my star. Kuka ta fashe da shi, ba za ka mutu ba yaya. Wallahi ba za ka mutu ba, in ka mutu bin ka zan yi. Murmushi yayi, my star, mutuwa zan yi, dama haka Allah ya tsara. Da na haihu zai ɗauke ni, ki riƙe kanki my star. A hankali idon shi yake rufewa sannan ya rufe gaba ɗaya. Jijjiga shi take tana kiran sunan shi, ganin baya motsi yasa ita ma ta faɗi sumammiya. Ashrim da ke Indiya wani iri yake jin shi kwata-kwata ranar baya jin daɗi. Sara ce take faɗo mai, ko me yake damunta yau? Allah masani. Ji yake kamar ya bi jirgi ya je ya ga ko lafiya, amma ina, ya ɗauki alƙawarin sai nan da 6 years zai koma. Haka aka sallame su kwata-kwata ba sa gane kan Sara. Kullum cikin kuka, ko kallon bebin ma ba ta yi. Hankali kuwa ya tashi da jin mutuwar Usman, nan take gida ya cika. Kallon ɗakin ta har ya kai bakin ƙofa ta tsayar da shi. Allah amin. Kallon ɗakin ta har ya kai bakin ƙofa ta tsayar da shi. Allah amin. Al'amin, saduwa ne kai ko? Juyowa yana murmushi, ki duba wannan wardrobe ɗin akwai kayan ki, in kin fito zan miki bayani. Da sauri ta ƙarasa gurin shi. Allah ka mayar da ni gida, ni fa ba son ka nake ba, wannan ma ai rashin mutunci ne. Kallon ta yayi, wato ke halinki ba zai canza ba ko? Na ɗauka har da wannan masifar ta tafi, ashe tana nan? Taɓe baki ta yi, to fa ka faɗa min sato ni kai ko? Ajiyar zuciya ya sauke, dad ɗinki ya ban auren ki sannan sanda kika samu taɓin hankali. Zaro ido ta yi, taɓin hankali ni ɗin? Daga kai yayi, ƙwarai ma kuwa. Shiru ta yi bata ƙara cewa komai ba sai kuma hawaye. Kallon shi ta yi, yi haƙuri, ni ban san na yi hauka ba wallahi. Ganin yadda ya ta ruɗe ya sa shi cewa ki yi haƙuri ki shirya in kai ki gun mom ɗinki don hankalinta a tashe ki. A'a, ni gun Sara za ka fara kai ni. To na ji, ya faɗa tare da ficiya. Da sallama suka shiga falon, mom ce zaune da Starboy a hannunta tana mai wasa. Kallon shi ta yi, ganin Hafsat ya sa ta haɗa rai kamar bokan littafin yaƙi. Tuni jikin Hafsat ya yi sanyi, har ƙasa ta durƙusa tana faɗin ina kwana mom. Tsaki mom ta ja, da ban kwana ba za ki ganni ne? Kuka ta fashe wa don mom. Ta rirriƙe ƙafanta tana ba ta haƙuri, amma mom ko kallon ta ba ta yi ba.
Sara ce ta shigo da sallama, da gani daga school take. Idonta akan Al'amin ya sauka, tuni gabanta ya faɗi don za ta manta da wannan mutumin ba. Ganin irin kallon da take mai ya sa shi yin ƙasa da ido. Hafsat ce ta ƙarasa gunta har ƙasa tana kuka tana ba ta haƙuri. Sosai Sara ta ji tausayinta, kun san masu suna Aisha. Ɗago ta Sara ta yi, ba komai Hafsat, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Rungume ta Hafsat ta yi tana kukan daɗi. Kallon Sara ta yi, ina Ashirin ɗin? Shi ma zan nemi yafiyar shi. Sosai gaban Sara ya faɗi, ta rasa me yasa in aka ambaci sunan Ashirin gaban ta ke faɗuwa. Murmushi yake ta yi, baya ƙasar, ya je inda ya ƙaro karatu. Jijjiga kai ta yi, shikenan in ya dawo zan zo in nemi gafara. Na gode Sara, Allah ya bar zumunci. Nan ta koma gun mom. Da ƙyar mom ta haƙura amma ta ɗau alƙawarin ba ta ba Harira. Nan Al'amin ma ya nemi yafiya kuma ta yafe mai. Da za su tafi ya ba Starboy 5,000. Suna fita suka wuce gidansu Hafsat. Sosai mom ɗin Hafsat ta ji daɗin ‘yarta ta dawo normal. Sannan ta yi mata faɗa kan ta riƙe mijinta, ya mata halacci sosai. Sosai ta ji daɗin yadda ake bata labarin cewa Al'amin ya kula da ita. Tashi ɗaya son shi ya shige ta. Ashirin na dawowa Amrita ta mai welcome don ta matsu da ta ji wannan labarin. Bayan ya ci ne ya bata labarin, sosai tausayinsa ta mai ta ji tare da yi mai Allah ya sa Sara ta dawo gare shi. Haka rayuwa ta ci gaba sosai, yanzu Amrita da Ashirin suke mutunci. Bayan wata ɗaya Sara ta dawo daga school. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com don samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Yayana Mijina, wanda Hajara Maminati ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Amrita da Ashirin suke mutunci sosai, inda ya bata labarin rayuwar shi har ta taya shi da addu'an cewa Allah ya sa Sara ta dawo gare shi. Sara ce ta dawo daga school. Tun daga waje take jiyo ihun Starboy ɗinta, da sauri ta shigo yana hannun mami. Sai lallashi take amma kamar ba ta yi. Karɓar shi tai tana faɗin, mami ce ta cije ka ko? Yana jin shi hannun mom ɗin shi yayi shiru. Kallon mami ta yi, amma wannan star naki ɗan rainin hankali ne. Wani ma sai ya ce ina zare mai ido ne. Dariya Sara ta zauna tana faɗin, maybe ma cizon shi kika yi. Mom ce ta fito tana faɗin, yayi shiru, wato ya ji maman shi ko? Kallon mom ta yi, mama fa, mami cizon shi take. Dariya mom ɗin ita ma ta yi ta zauna, miƙa wa mom IV ta yi. Gashi mom, bikin Hanifa wannan satin. Gobe zan je za mu fara shiri. Ta yi tana faɗin, Allah ya sanya alkhairi, amma da yaron naki zaki don kwanan nan wata fitina yake ji da shi. Murmushi ta yi, eh da shi zan je amma da biki yayi biki zan ajiye shi. Kallonta mom ta yi, uncle babba jibi zai zo kuma gunki ya ce zai zo. Sosai gabanta ya faɗi. In ka ji an ce uncle babba zai zo gunka to fa aure yake son ka yi. Kallon mom ta yi, to Allah ya kawo shi lafiya, amma idan ya zo zancen aure na ma sani ki ce mishi na amince ko da bana nan. Kallon ta mom ta yi, ban gane kin amince ba. To shikenan mom, zan san yadda zan yi, ki bar shi kawai. Haka aka yi ta burin biki, duk wanda ya ce yana son ta sai ta ce tana da aure. Yau Uncle Babba ya zo kuma a falo suka zauna. Sara lokacin ba ta nan amma ana faɗa mata ya zo ta koma gida. Bayan sun gaisa ya ɗaura da Aisha, dama mun zauna da babanki mun yi magana. Bai dace a ce mun zuba miki ido ba ki aure ba tunda mijinki Allah ya mai rasuwa kuma ga abin da ya ce kafin ya rasu, shine muke son mu ji ta bakinki ko kin amince. Murmushin yaƙe ta yi, uncle duk yadda kuka yi duk ɗaya ne, ai na amince. Murmushi yayi, Allah ya miki albarka Aisha. Sai suka ce amin. Sosai mom ta ji daɗi. Bayan ta koma ɗaki ta kira Ashirin take sanar mai ta mai mata, sosai gaban shi ya faɗi kawai ya kashe wayar. Wai me yasa mom take mai haka ne? Yanzu shi wai za a wa mata? No! Ba ma zan koma ba Naija ɗin ba, ba sai an ganni ba.
Haka su Sara suka ci gaba da budurin bikin Hanifa. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Hanifa. Haka ma Sara aka ɗaura nata a garinsu. Ba wani taro suka yi ba, sun ce sai Ashrim ɗin ya dawo. Sara kuwa wani iri take ji, ya za su zauna da Ashrim? Haka ta yi ta addu'a akan Allah ya sa hakan shine alkhairi. Haka rayuwa ta ci gaba, komai yana tafiya. Sara ta yi nisa a karatu. Su Minal ma sun fara makaranta. Hafsat kuwa ta dage dole sai sun ƙulla ƙawance da Sara, gashi har tana da ciki. Bayan shekaru 6 a family ana ta shirye-shiryen bikin Mami da Minal da su da Sani da Umar. Lokacin Sara har ta fara aiki. Starboy kuwa an zama guy, an sa shi a school, pre-class yake. Ashrim ne zaune a ɗaki, yau ya ƙara wata ɗaya da gama karatun shi kenan, kamar an mintsile shi ya miƙe ya haɗa kayan shi. Abdallah ne ya shigo, kallon shi yayi, sai ina kuma? Sai Naija, ya bashi amsa. Ai tuni shi ma ya hau haɗa kayan shi. Da ni za a je. Amrita ma ta hau haɗa kayanta, ita ma za ta je. Mom ɗin Amrita ta ce za su zo daga baya. Sara ce a ɗaki zaune sai kuka take, ita kullum aikinta kenan. Ga bebinta a gefe sai mutsu-mutsu yake. Jirgin su Ashrim kuwa ya yi landing, da murmushi ya fito, "Welcome home," ya ce yana wani ɗaga hannu. Kallon shi Amrita ta yi, "Please ka kira a zo a ɗauke mu, ni na gaji." Taɓe baki yayi, "Surprise zan wa mom." "To dan zaka mata surprise sai mu tafi a ƙafa kenan?" Taɓe baki yayi, "Ni na ce dole sai kin zo ne?" Waye ya ɗauka ya yi dialing number ɗin Kabir. Da sauri Kabir ya ɗaga yana faɗin, "Saukar yaushe ango?" Tsaki ya ja, shi ma manta da mom ta ce an mai aure. "Ka zo ka ɗauke mu please, ina son yi wa mom surprise ne." "Okay," ya ce tare da kashe wayan. Ko 30 minutes ma bai ba ya iso. Sosai suka gaisa da su Abdallah, sannan ya ɗauke shi suka yi gida. Su Sara kuwa ana falo sai kallon kayan anko ake. Da gudu Starboy ɗinta ya zo yana ya ɗane cinyarta, murmushi ta yi. "Ya aka yi Starboy?" Turo baki yayi. "My star mom, an ce duk wanda ake ce mai boy to yaro ne, ni kaɗai ni ki daina ce mun boy." Dariya ta yi, "To star, star guy." "Yauwa star mom, kin ga yau a school wai aunty ta ce sunana Usman Usman, ai na ga sunana Starboy ko?" Murmushi ta yi, "Duk sunanka ne." "Yauwa mom, kin ga abokaina daddy ɗinsu ne suke kai su makaranta. Amma ban da ni, ni ma ki ce in dad ɗina ya dawo ya dinga kai ni." Kallon shi ta yi, "Tashi ka je ka yi wasa, ka ɗauki ball ɗinka a can room ɗin." Da sauri ya miƙe yana murna. Waje ya fita yana buga ball ɗin shi, inda su Sara suka ci gaba da abin da suka yi. Sosai maganganun Starboy ɗinta ke sa ta damuwa, ya dame ta akan yana son ganin dad ɗin shi. Wa ma ya sani in Ashrim ɗin ya dawo ya riƙe shi a matsayin ɗan shi. Tana fatan Allah ya sa hakan. Daidai bakin gate su Amrita da Abdallah suka ce a sauke su, za su yi hutu a unguwar. In sun gama za su shigo, haka kowa Kabir ya sauke su ya ƙarasa da Ashrim. Fitowa suka yi yana kallon gida kuwa yana cikin gida ba kowa tsakar gidan. Kallon Kabir yayi, "Aboki, wannan ƙanwar ka ce?" Kallon Kabir ɗin yayi, "Eh, lafiya?" Murmushi yayi, "Ta min ne, ina son ta." Zaro ido Ashrim yayi. "Madam ɗin za a yi wa kishiya?" Ajiyar zuciya ya sauke. "Ai dama ban faɗa maka ba, Allah ya yi mata rasuwa." Zaro ido Ashrim yayi. "Garin yaya?" Murmushi yayi, ya ɗauki albashin abin shi. Ta zo haihuwa sosai. Ashrim ya ji wani iri, haka ya yi mai ta'aziyya, sannan Kabir ya mai sallama ya wuce. Ball ɗin da Starboy ya wullo bai tsaya ko ina ba sai a kafan Ashrim. Kallon ball ɗin Ashrim ya yi, sannan ya kalli Starboy da ke tsaye yana jiran a wulla mai kayan shi. Murmushi Ashrim ya yi wulla mai, da murna Starboy ya mayar mai yana murna yau ya samu mai taya shi wasa. Riƙe ball ɗin Ashrim ya yana murmushi ya ƙarasa gun Starboy. Yana tunanin wannan fuskar waye ma. Dukawa ya kusa da Starboy ɗin. Murmushi ya yi, "Ya sunanka?" "Starboy." "Starboy ai ba sunan gaskiya bane, sunanka na ainihi." "Ni ma ban sani ba, ni dai Star Mom tana ce mun Starboy, ni kuma ina ce mata Star Mom." Murmushi Ashrim yayi, "Dad ɗinka kuma kana ce mai Star Dad?" Jijjiga kai yayi, "Ni ban ga dad ɗina ba." "Yauwa, abokaina sun ce dad ɗinsu yana wasa da su, kenan kai ma dad ɗina ne." Daga Ashrim yayi yana murmushi, "Da gaske kai ne dad ɗina? Zaka dinga kai ni school kana sayo min game da biskit, sannan mu dinga wasa tare?" "Eh mana, tare ma za mu dinga kwana." Zaro ido Starboy yayi, sai kuma ya fara tsalle, "Bari in je in faɗa a Star Mom." Da sauri Ashrim ya riƙo shi, "Amma fa ni ma Star Dad zaka dinga ce mun." Ɗaga mai kai yayi alamar eh mana. Da gudu ya kwasa. Kallon Ashrim yayi yana murmushi. The boy is so cute.
Amrita da Abdallah suka ƙaraso, wai har yanzu baka shiga ciki ba? Kallon su yayi, in shiga in je ku ɓata, dama ku nake jira. Dariya suka yi, mu ɓata fa muka yi. Abdallah ne ya karɓa, ai sai in yi kofi mu dawo, kofi mu dawo. Kallon shi Ashrim yayi, yaushe ka zama yan biyu? Ban sani ba. Murmushi yayi, dama baka san ni Usaini ba ne? Hasanata ne ta rusuna, shi yasa baka sani ba, amma daga yau ka sani. Taɓa baki Ashrim alamar bai yadda ba. Da gudu Starboy ya ƙarasa gun Sara. Starmom, wallahi yau dad ɗina ya zo, yanzu muka wasa da shi.
Assalamu alaikum masu saurare. A yi haƙuri da ɗan wannan katsewa da muka yi, muna masu baku haƙuri na rashin samun littattafanmu a kan lokaci, wanda hakan ya ta'allaka ne bisa ga wasu dalilai kamar rashin tsayayyen wutar lantarki, tsadan data da sauransu. A gaskiya Abdul yana matuƙar shan wahala wajen saka littattafan nan, wasu lokutan da daddare yakan hana idonsa bacci domin ya saka muku. Shi ya sa ma wasu lokutan za ku ga ya sake littattafan cikin tsakar dare. A gaskiya mun tanada muku littattafai masu tarin yawa, amma bisa ga dalilan da na zayyana muku a baya, su suke hana mu saka muku littattafan akan lokaci. A taƙaice dai muna neman tallafin ku ne domin magance matsalolin da muke fama da shi a yanzu. Ga mai niyyar tallafawa zai iya tuntuɓar mu ta hanyoyi kamar haka: 08061690225 ko ta WhatsApp akan namba kamar haka: 08061690225, ko ta hanyar tura mana saƙo ta shafukan sada zumuntarmu kamar Facebook, Twitter da Instagram. In kuka yi searching One Arewa za ku gan mu. Kar ku manta, ko nawa ne muna marhaban da shi, kama daga ₦1 har iya yanda mutum zai iya tallafa mana da shi. Mun gode.
Ga mai son ya taimaka mana, ga lambobin account ɗinmu a jikin screen. No amount is too small. Komin kashinsa, it is highly welcome. Mun gode.
Kuma ya ce in dinga ce mai Stardust. Zo mu je ki gan shi. Kallon shi ta yi sosai gabanta ya faɗi. Ka bari Starboy, ai zan gan shi. A'a, ni dai ki taso. Kallon ta Minal ta yi, anti ki tashi mana. Miƙewa ta yi tana faɗin ai dole na riƙo hannunta. Ya yi daidai bakin ƙofa lokacin Ashim ya shigo da sallama. Da gudu Starboy ya ƙarasa gunshi yana faɗin, Starmom, kin gan shi? Stardad ba Starmom, ga Starmom ɗina. Ai a matuƙar razana Sara ke kallon Ashrim ɗin, inda shi ma ya kafe ta da ido kamar ba rana. Da sauri ta juya inda mom ta ƙaraso tana faɗin, "What a surprise, son." Murmushi ya yana faɗin, "Mom, har yanzu baki tsufa ba ne?" Da sauri Amrita ta rungume ta tana faɗin, "Ina wuni, mom?" Murmushi ta su Adabiya yan mata, har kin girma? Kallon mom ta yi, "Haba anti, wai sai ku dinga na girma kuma ma ni suna na ya koma Amrita." Ta baki mom ta yi, ko ma dai miye, ni dai Adabiya na sanki. Haka Abdallah ma ya zo suka gaisa. Ita kuwa Sara direct ɗaki ta wuce, sosai gabanta ke faɗuwa. Yanzu wanda aka aura mata ya dawo haka za ta zauna da shi? Allah sarki ya Usman ɗinta mai son ta. Starboy ne ya katse ta. "Mom, kin ga dad ɗin nawa? Ina son shi, ni na ma tafi gun shi." Ɗaga mai kai ta alaman to dan ba ta hankalinta. Lokaci ɗaya hawaye suka fara zarya a face ɗinta. Anya kuwa za ta iya zama da wani in ba ya Usman ɗinta ba? Haka ta yi ta wannan tunanin ita kaɗai a ɗaki. Bayan sun gaggaisa ya ce da mom ɗin shi zai je ya huta. Haka Starboy ya nace tare za su, haka kuwa suka tafi tare. Amrita ce ta kalli mom, "Anti, ina Sara?" Murmushi mom idan ba za ta yi mamaki ba, ta san a gun Ashirin ta ji sunan nata. Nan mom ta nuna mata. Da sallama ta shiga, jin an shigo yasa Sara saurin goge hawayenta tana murmushi. Kallonta Amrita ta yi, "Wow sister, kin fi kyau a fili." Kallonta Sara ta yi, "Oh sorry, zaki ce a ina na san ki ko?" Zama ta yi, "A gun yaya Ashirin na ga hoton ki, you are so beautiful, sister." Murmushi Sara ta yi tana faɗin, "Thanks, sister." "No, kar ki damu sis, bari in yi wanka in baki labari." Daga kai Sara ta yi kawai, har ta fara gajiya da surutun Amrita. Ɗaki suka nufa da Starboy. "To son ɗina, ni zan yi wanka, ya za a yi kenan? Yauwa Stardad, kana da waya?" Murmushi ya yi, "Eh, yauwa ka sa min Temple Run. In na damu Starmom da surutu shi take samun sai in mata shiru." Dariya Ashrim yayi, "Ka ce kana da surutu kenan." Ɗaga mai kai yayi, "Kullum Starmom sai ta ce ina da surutu." Murmushi Ashrim yayi ya sa mai, sannan ya wuce ciki ya bar shi a falo yana ta buga game.
Da sallama Minal ta shigo, hannunta ɗauke da tire na abinci. Amrita sai zuba take wa Sara, kallon ta Minal ta yi dan bata santa ba, amma da gani za ta girme ta. A zuciya ta ce wannan akwai surutu. Ajiye mata abinci ta yi tana faɗin, "Sister, ga abinci." "Yauwa amarya, na gode, amma Minal, za a yi Indian night ko?" Kallon ta Minal ta yi tana murmushi, "A'a sister, ai mu ba mu wani sa da Indian night ba." Dafa goshin Amrita ta yi, "Gaskiya ya kamata ku sa, saboda yanzu biki ai sai da Indian night, ko ba haka ba sis?" Ta kalli Sara, Sara kuma ta kalli Minal tana faɗin, "Haka ne mana." Taɓa baki Minal ta yi, "To sisters, duk yadda kika ce. Ai ita ma Anty Sara amarya ce." Da sauri Amrita ta kalle ta, "Ai kuwa ni zan mata kwalliya." Ashrim ne ya fito daga ɗaki da jallabiya inda Starboy ya yi nisa a game ɗin shi. Zama Ashrim ya yi yana kallon shi yana tuna fuskar waye tashi. Usman ya faɗo mai. "Yes," ya furta yana ƙara kallon Starboy. Tabbas wannan fuskar Usman ne. Kenan boy ɗin Sara yaron Usman ne. Kallon yaron yayi yana murmushi sosai, yaron ya shiga ran shi dan shi akwai shi da son yara. Kallon shi yayi, "Starboy, mu je in baka tsarabar ka." Da sauri ya ajiye wayan yana murna. Part na mom suka koma inda kowa yake amma ba Sara. Zaman dirshe yayi yana ba wa kowa tsarabar shi, sannan ya ba Starboy wasu Indian dress dan ma bai san da shi ba. Da tsarabar zai mai sosai, sannan ya bashi wasu kaya. Da gudu Starboy ya kwasa sai a ɗakin Sara. Yana zuwa ya dire a cinyarta. "Starmom, kin ga tsarabar da dad ɗina ya kawo mu?" Murmushi tayi tana kallon kayan, sun yi kyau sosai. Kallon shi tayi, "To ka ce ka gode?" "A'a, ni ban faɗa ba, amma zan faɗa mai, bari in je. Ina na mom ɗina." Da sauri ta riƙo shi tana faɗin, "A'a, ban ce ba." Ya ce, "Ni ma zai ban ai." "Da gaske?" Da ɗaga mata kai yayi. "Da gaske mana." "To," ya ce ya fice da gudu. Kallon kayan ta ƙara yi, colour yayi kyau. Bayan Ashim ya gama raba kaya, sai da ya ba kowa amma bai ba Sara ba, ya ce bata mai sannu da zuwa ba. Ƙarfe 8:30 bayan Ashim ya dawo daga sallah isha ya nufi ɗakin mom ɗin shi. Kallon ta yayi. "Mom, ya na ga Sara a gida? Usman ɗin yana ina ne?" Gyara zama ta yi, "Ai dama na san baka sani ba. Usman Allah ya mai rasuwa." Da sauri ya kalle ta sosai, ya ji gaban shi ya faɗi. Shi yasa Starboy ya ce bai san dad ɗin shi ba. Tashi ɗaya ya ji ba daɗi. Kallon shi mom ta yi tana son ta ji ko zai yi magana matar da ta mai, in dai kuwa bai yi magana ba ita ma ba za ta mai ba. Kallon mom ya yi, "Allah sarki, zan mata jaje." Ajiyar zuciya ta sauke, dama ita ma auren za ta yi, tare za a haɗa da na Simila, sai dai mijin baya nan. Kaga kai kai representing ɗin shi tunda ba daɗi a yi program ba ango, ta faɗa tana danna waya. A matuƙar razane Sara ke kallon Ashim ɗin, inda shi ma ya kafe ta da ido. Haɗe rai yayi wa mom ya ce rai ya ɓaci, ya san ba komai ba amma a ran shi yana faɗa amma raina mai hankali. Uncle Babba ne ya yanke wannan hukunci, to wallahi bai isa ba. Cikin fushi ya miƙe da sauri. Mom ta ce, "Koma ka zauna." Yana cin mazu ya koma ya zauna. Abin ma dariya ya so bata amma ta danne. "Son, baka ce komai ba." So yake ya kawar da zancen don wannan da kanshi zai ɗauki action. "Mom, ni ba kin ce kin mun mata ba ne? Ban ganta ba." Murmushi ta yi, tunda ya tambaya bari ta sanar mai. Waya ta ɗauka ta yi dialing number ɗin Saran. "Ki zo ɗaki ki same ni." "To," ta ce sannan ta kashe wayar. Kallon shi mom ta yi, "To son, sai ka riƙe amana kuma ka san abin yi, don wannan halin naka ba zai kai ka ko ina ba banda yanke hukunci cikin fushi. Sannan ranar ban gama maka bayani ba ka kashe waya. To dama faɗa ma zan yi, an riga da an ɗaura aure." Da sallama Sara ta shigo. Miƙewa mom ta yi, "Bari in ba ku gu." Ƙasa yayi da kai yana danne danne don baya son ganin wacce ma shi dai abin da ya sani Sara yake so kuma sai ya aure ta. Sosai gaban Sara ya faɗi ganin shi, ta rasa wannan dalilin na faɗuwar gaban. Kallon shi ta ƙasan ido yana danna waya kamar ba jiran shi take ba. Ɗauke kai ta yi ta fara zancen zuci. Dama na san yaya ba so na yake ba. Yanzu ya danne so na tunda na zama bazawara. Wannan wace irin zama za mu yi? Shi ba so na yake ba, ni ma haka. Oh Allah, abin da ta ce kenan. Katse mata tunani yayi. Ina fatan kin san ina da wacce nake so. Kar ki je ki ji na ce zan ƙara aure ki tada hankali. Sosai gabanta ya faɗi da jin bayanin shi. Na san zaki zo jin wace ce wannan wadda ta dace haka ko? Ba zan ɓoye miki ba, ni a yanzu Sara nake so.
Mom ɗin Starboy. Ina fatan kin fahimta. Sosai ta ji daɗin zancen nashi, duk da ta san ba son shi take ba, amma ta ji daɗi. Hakan yasa ta gyara zama tana sauraron shi. Inda ya ci gaba da bayani har da labarin zaman da suka da yadda aka ya rabu da ita. Yana magana ne kan shi a ƙasa, sosai take sauraron shi. Abin na son bata dariya amma ta danne. Jin ta yi shiru bata amsa mai ba ya sa shi ɗagowa don ganin wace ce wannan da bata da bakin amsa mai. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu ko kuma ku
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A rala ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.